An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ya ce: Abubuwa guda uku suna rakiyar mamaci, sai biyu su dawo, sai ɗaya ya tsaya tare da shi. Iyalansa da dukiyansa da aikinsa za su raka shi, sai iyalansa da dukiyansa su dawo, sai aikinsa ya tsaya. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka haɗu wajen fidda hadisin. Kuma hadisin yana mai nuna mana cewa ayyuka na ɗan adam duka za su ƙare, za su tsaya, dukiyansa da ‘yan uwansa duka in sun raka shi kabari, to za su dawo daga inda suka raka shi, ba inda za su bari sai abin da ya shafi ayyukansa. Idan nagari ne su kasance da shi, idan kuma na banza ne shi ma dai za su zauna da shi har zuwa lokacin da za a yi tashin ƙiyama. Mu yi ƙoƙari mu kyautata ayyukanmu, mu yaɗa wannan domin wasu su amfana. Mun gode.